Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya fito a bainar jama'a karin farko tun bayan da sojoji suka karɓe ragamar mulkin ƙasar. Za mu gana da matar da ta lashe gasar sashen Hausa na BBC ta rubutun ƙagaggun labarai ta mata, wato Hikaya ta bana. Akwai kuma takaitaccen tarihin ɗan takara na biyar kuma na ƙarshe na gasar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana. Shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya fito a bainar jama'a a yau, wanda wata alama ce da ke nuna cewar ɗaurin talarar da ake mishi mai sassauci ne. Sai dai yana fuskantar ƙarin matsin lamba domin ya yi murabus. An shirya za a gudanar da wata zanga-zanga a ƙasar a gobe da nuna goyon baya ga sojojin ƙasar. Gadai rahoton Aishatu Musa.
Wannan ne karan farko da shugaba Mugabe ya hito aiki a bainar jama'a a sama da mako guda. Har yanzu kuma bai saduda ba, duk da cewa yana fuskantar ƙalubale mafi girma a tsawon mulkinsa. Mutane da yawa ba su sa ran ganinsa a wannan bikin mara muhimmanci sosai ba.
Bisa damar da doka ta bani, ina mai buɗe wannan biki na yaya ɗaliban buɗaɗɗiyar jami'ar Zimbabwe.
Dumbin jama'a sun zaci cewa an ga bayan daɗaɗɗen shugaban bayan harbe-harben da aka riƙa yi a daren Talata. Ana tattaunawa akan ko ya sauka daga mulki. Har yanzu ba a cimma yarjejeniya ba tsakaninsa da sojoji. In ji wasu majiyoyi, Mr. Mugaben yana son ya ci gaba da shugabancin har zuwa lokacin babban taron jam'iyyarsa a watan gobe. An kwashe kwanaki ba a ga wadda ta janyo matsalar ba, wato Grace Mugabe. In ji mutane, tana can tsare a gidansu a birnin Harare. An shiga wannan hali ne saboda gurinta na zama mataimakiyar shugaban ƙasa, inda har shugaba Mugabe ya kori mataimakinsa Emmerson Mnangagwa. Rahin mayaƙan Zimbabwe sun ce za a yi taron gangami gobe Asabar don tilastawa shugaba Mugabe barin mulki. Tuni jam'iyyarsa ta shirya jerin tarurruka don duba yiwuwar korarsa. In ji wasu majiyoyi, sojojin sun yi masa tayin cewa ba za su tuhume shi ba idan ya sauka salin alin. Ba a san dai har zuwa yaushe ne shugaba Mugaben zai ba da kai bori ya hau ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A al'ummomi da dama, musamman a Afirka, mata kan yi amfani da adabi don isar da sakonnin da ke zukatansu. To domin ba da dama ga matan don su baje kolin fasaharsu ta sanin tatsuniyoyi da iya ba da labari, sashen Hausa na BBC ya kirkiro gasar rubutun ƙagaggun labarai ta mata, wato Hikayata. An dai samu gwarzuwar ta bana, kuma a wannan watan ne za a bata kyauta a birnin Abuja. Gadi Halima Umar da ƙarin bayani.
Matsalar zaman kabari babu agogo, sannan babu hasken rana wanda zai gwada maka lokaci.
Labarin Bai Kai Zuci Ba kenan, wanda ya zama zakaran gasar rubutun ƙagaggun labarai ta mata ta BBC Hausa, wato Hikayata ta bana. Maimuna Idris Sani Beli, mai shekara 34 da ke zaune a birnin Kano na arewacin Najeriya ce ta rubuta shi. To koya ta ji da wannan nasara da labarin ta yayi?
Daga lokacin da aka kira ni aka sanar da ni cewa na lashe wannan gasa, gaskiya shi wanda ya kira ni ba zai gane ya nake ba, amma kawai na ɗan riƙe kaina ne a wannan lokacin, har ma nake ganin kamar ma ni ce ko ba ni ba ce, shin ma to ko ma za a sake kira ni ma a ce ba ni Maimunan ake nufi ba.
Bai Kai Zuci Ba labari ne na wata mata da ke da kulafucin son 'ya'yanta, lamarin da ya sa bayan ta mutu ta yi fatalwa ta fito don ganin ko mijinta ya yi aiki da wasiyarta cewa idan ta mutu ya auri ƙawarta don ta kula da yaran. Amma sai ta tarar yaran na cikin wani mummunan hali. Alƙalai uku ne suka zaɓo Bai Kai Zuci Ba daga cikin labarai 25. Babban abin da ya burge su shine salon da marubuciyar ta yi amfani da shi. Farfesa Ibrahim Malumfashi fitaccen malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan adabin Hausa.
Fasalin bayar da labarin da yanda ya ginu da yanda aka fita daga duniyar da muke ciki aka koma lahira, daga lahira aka dawo Najeriya, cikin Najeriya kuma aka bi wurare daban-daban aka gina labarin, ya fi birge mu fiye da sauran guda biyu.
Alƙalan sun kuma zaɓi labaran da suka yi na biyu da na uku.
Labarin na uku shine labarin Sana'a Sa'a, sannan Zawarci Na, sannan Bai Kai Zuci Ba.
Hajiya Balaraba Ramat Yakubu ita ma fitacciyar marubuciya ce kuma mai shirya fina-finan Hausa.
Kin san da babu wani wanda yake kiran mu ya koya mana labari ko kuma ya sa mana gasa, sai dai kawai gasar ku ku shiga kasuwa. Wannan gasar da BBC ta saka ta jawo cewar wasu ɓangarori da yawa yanzu an sassaka gasa saboda irin wannan ɗin.
A bara ne dai sashen Hausa na BBC ya kirkiro wannan gasa da nufin baiwa mata damar baje kolin basirar da Allah ya yi musu ta bayar da labarai, kamar yadda aka san su da ita a tarihin Afirka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi jana'izar wasu mata 26 da ake kyautata zaton 'yan Najeriya ne a garin Salerno na kudancin Italiya. Sun mutu ne a Bahar Rum a ƙoƙarinsu na cimma Turai. Magajin garin na Salerno ya yi kiran zaman makoki na kwana ɗaya. Mata biyu ne kawai daga cikinsu aka bayyana sunayensu, ɗayar na da cikin 'yan biyu. An kashe akalla mutane biyu a birnin Nairobi na Kenya bayan wani artabu tsakanin 'yan sanda da magoya bayan jagoran 'yan adawan ƙasar Raila Odinga, waɗanda suka je tarban shi a filin jirgin sama. Mr. Odinga dai ya ƙauracewa zaɓen da aka sake yi a watan jiya. A ranar Litinin ne kuma kotun kolin ƙasar za ta yanke hukunci akan halarcin matakin sake zaɓen. A wannan makon muna kawo muku sunayen 'yan takarar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana su biyar. Za ku iya kaɗa ƙuri'ar wanda kuke son ya lashe zaɓen a shafinmu na bbchausa.com. Za a rufe kaɗa ƙuri'ar ne a ranar 27 ga watan da ake ciki da ƙarfe 6 na yamma agogon GMT. Amma yanzu za mu ga ko wane ne Muhammad Salah, ɗan ƙasar Masar mai wasa a Liverpool.
Kai ka ce hakika shi ɗan tseren mita 100 ne, amma mai cin ƙwallo.
Adadin ƙwallayen da ya ciwo wa Roma ai na ban mamaki ne. A shekaru 2 da ya yi a Italiya yana taka leda ya ci ƙwallaye da dama. Abin da Liverpool ke buƙata kenan domin tabbatar da cewa ta kai bantanta a wannan kakar wasannin, kuma babu shakka Salah ya yi kama da mai cika aiki. Kuma ya zuwa yanzu ana ganin biyan buƙata a irin aikin da yake yi.
Good time with
Na ji daɗin wasa a Roma da kuma Liverpool a yanzu. Na ji daɗin wasa tare da tawagar ƙasata ma. Lokacin da na zura ƙwallo a wasanmu da Ghana a gasar cin kofin Afirka, nan ma na ji daɗi matuƙa. Sannan a nan karawanmu da Arsenal da ƙwallon da na ci, shi ma ya yi min kyau sosai.
Na ji daɗin ƙwallon da ya ci a Leicester City, saboda yadda Paul Coutinho ya tura masa ƙwallon ya burge. Takun Mo Salah na da ɗaukar hankali, kuma yana iya kutsawa ko'ina, wanda hakan ke nufin yana barazana ga masu tsaron baya. An zira ƙwallon da ya yi ma'ana.
To be nominated in that award.
Ka san zaɓenka ka shiga cikin 'yan takarar wannan lambar yabo abu ne mai kyau a gare ni. Kyauta ce babba, kuma an daɗe ɗan Masar bai lashe kyautar ba, saboda haka zan so na samu.
Ai shi cikakken ɗan wasa ne na gaba mai ciwo ƙwallaye. Shi ba ɗan wasan je kana yi ka ba ne, kuma ya zuwa yanzu na gamsu sosai akan yadda yake taka leda.
Sunana Muhammad Salah, ina taka leda a Liverpool. Ku zaɓe ni a matsayin zakaran ƙwallon Afirka na BBC na bana.
To a fagen wasannin kuma, a karan farko Najeriya za ta halarci gasar wasannin Olympics na lokacin sanyin hunturu. Ƙungiyar matan ƙasar da ke wasan zamiyar kankara a cikin ƙaramin mota ta samu cancantar zuwa gasar da za a yi baɗi a Koriya ta Kudu. Ana yin gasar ce kowane shekaru 4, inda ake wasannin akan kankara da kuma disar kankara. Zlatan Ibrahimovic da Paul Pogba za su koma taka leda a wasan Manchester United da Newcastle a ƙarshen mako a gasar Premier. Pogba dai bai yi wasa ba tun lokacin da ya ji rauni a bayan cinyarsa a watan Satumba. Shi kuwa Ibrahimovic bai taka leda ba a kakar wasannin bana tun bayan da ya ji ciwo a gwiwarsa a cikin watan Afrilu. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lafiya daga nan London.